Yawwa, duk abin da mutane ke gani, maganan da ake mutum na sa kan shi ko rayuwar shi a cikin haɗari, wallahi sai dai mu shiga haɗari fiye da wannan, amma ba za mu yi shiru ba. Ana cutar 'yan uwanmu muna kallo, ana zalunta su, kuma a zo a bullo ta jikin waɗanda ake ganin wai suna da kima a gurin mutane, ko 'yan siyasa ko malaman addini ko masu sarauta, a ce kuma wai ta nan ne za su samu sassauci. Wallahi ba adalci ba, kuma za mu fasa faɗin ba adalci ba. Kuma ita gwamnati ta san wannan jini da ake zubarwa wallahi shi ne zai ƙara haifar musu da matsala. Ba zai bari su zauna lafiya ba, Allah ba zai biya musu bukatunsu ba, Allah ba zai kwantar musu da hankali ba, saboda wannan zalunci da suke. Ana zubar da jinin mutane kullum, ba dare ba rana, kuma a haka ne za a ce a sassauta musu. Bisa gaskiya, a matsayinmu na cewan waɗanda suke wannan aikin ta'addancin azzalumai ne, maɓannata ne, kuma babu dalilin da za a ce za a daidaita da su, muna nan akan wannan matsaya. Domin na ga wasu daga cikin al'umma suna magana akan cewa ai kaman waɗanda aka kama ana ƙoƙari a sako su. To ai tun a farko waɗanda duk su Bello Turji ne, su Kallamu ne, su wane ne, duka waɗannan jagororin daban waɗanda suka kama ɗin, shin a shari'a ta Allah ko a shari'a ta ɗan adam ta hankali ko a shari'a ta ƙasa ta Najeriya suna da haƙƙi su kama su? To dan sun zalunci mutum, wanda suka kama ɗin dama ba haƙƙi ne su kama su ba, ba su da damar su kama su, dama kama sun ma zalunci ne. To in sun kama mutum ko kwana ɗaya suka sako shi, sun zalunce shi. Balle sai an biya diya sannan a sako shi, wai kuma ya zama abin ayaba. Ta ina zai zama abin ayaba? Ba wani magana abin ayaba, magana ce ta tsabar zalunci, wanda kuma duk ke wannan da wanda ke tausaya masu 'yan ta'addan da 'yan bindiga da wanda ke ganin a yi musu sassauci, wallahi azim zai haɗu da fushin Allah. Ko a cikin malamai ne, ko a cikin mutanen gari ne, ko a cikin masu kuɗi ne, ko a cikin ma'aikata gwamnati ne, ko a cikin 'yan siyasa, ko a cikin jami'an tsaro, ko a cikin sarakuna, ko a cikin waye, wallahi wanda duk yake tausaya ma waɗannan azzalumai, yake goyon bayan cewa wai a sassauta musu, a daidaita da su bayan sun zalunci mutane, wallahi Allah ba zai bashi ba. Wallahi Allah ba zai bashi ba. Dan sun zalunci mutane, dama kama mutanen ma zalunci. Mun ji abin nan ɗin da aka yi da Liman Muhammadu Sani ko, wanda yake magana cewa an zo garinsu an kashe mutane da yawa, ana ƙona gidaje, ana banka ma gidaje wuta. Idan ka fito da gudu akwai masu bindiga su harbe ka. Suka gama suka tattara mutane 50 da wani abu suka tafi da su daji. Suka ce sai an ba da kuɗi. Aka ba da miliyan 30 aka haɗa. Suka ce sai an yi ciko. Aka yi cikon miliyan 20 ya zama 50. Suka sako wasu mutane kamar 18, suka riƙe mutum 30 da wani abu. Suka jera su. A baka wuƙa a ce ka yanka na kusa da kai, na kusa da kai ya yanka na gaba da shi, haka haka suka dinga yanka mutane. Wai wanda ke wannan, kana da ilimi na addini ko baka da ilimin addini, kana da ilimin zamani ko baka da ilimin zamani, dan Allah hankalinka ba zai gaya maka wannan azalimi ba ne? Dan me za a tausaya mishi? Dan me za a ce a yi sulhu da irin waɗannan? Ba wani sakamakon su kamar yadda Allah ya faɗa, illa ayyu qattalu aw yusallabu. Hukuncin su kenan a gurin Allah. Kuma wallahi ba za mu fasa faɗin gaskiya akan irin wannan ba. Waɗanda ake zalunta, Allah ya saka musu, Allah kuma ya mayar musu da alheri. Amma wallahi azim, wannan shekara 10 sha kusan uku ko sha wani abu da aka yi ana wannan ɓanna da ake ana kashe waɗannan mutane, wallahi Allah ba zai ƙyale ba. Wallahi haƙƙinmu ne mu da muke waje ko kuma muke iya magana, dole ne mu faɗa, dole mu tausaya musu, dole kuma a taimaka musu. Yanzu abin takaici, in banda Malam Nura Khalid na Abuja da na gani da Dr. Ahmad Gumi, sai a Kano akwai wani daga cikin malamai, ba zan namanta sunan shi, su ne suke ƙoƙarin a haɗa taimako a ringa kaiwa mutanen nan. Amma ba ma a maganar su, kaman ba sa cikin damuwa, ba sa noma, an ƙona gidajensu, an ƙona dukiyoyinsu. Limamin garin da nake magana shi, Liman Muhammad Sani, ya ce yana da shinkafa fiye da buhu 80, yana so ita ce zai siyar ya zo ya siya maganin kwari da taki. An zo an rushe, an ƙona mishi shinkafa gaba ɗaya. Riga da zai sa a tsirara suke, sai da aka ba su riguna.
Dan me za a tausaya ma waɗannan azalumai? Allah, muna tawassuli a gare ka dan albarkacin annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa duka, albarkacin Alƙur'ani, duk wanda ke da hannu a cikin wannan abu ko wanda ke tausaya ma waɗannan azzalumai, Allah ka rusa shi, kowane ne shi. Allah ka kawo ƙarshen su. Kawo ƙarshen su ba wani abu bane a gurin ka, ya Ubangiji. Ka kawo ƙarshen Adawa, ka kawo ƙarshen Samudawa, ka kawo ƙarshen Fir'auna. Allah, yanda kai musu mummunan ƙarshe waɗannan azzalumai, su ma waɗannan da masu goyon bayansa, Allah kai musu mummunan ƙarshe, Allah ka ruguza su, alfarma sai na Rasulullahi. Mu ya ga ci abin da za mu ce kenan akai.